Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, kamar ku sani ne Sonu Shoka Jiras ma yau insha Allah na zo muku da wani sabon application wanda za ka yi amfani da shi ka samu kuɗi ta cikin wani application ba tare ka sa kuɗi ba, sannan kuma ba tare ka sa bayanan banki ba, wanda muka fi sani da suna My Daily Cash. My Daily Cash wani sabon application na wanda ake son ka yi amfani da shi ka lodo shi cikin Google Play Store, ko kuma za a je muku link ɗin wannan application cikin wato description ko kuma na farko domin ku da samu damar sauke wannan application cikin Google Play Store. Kana sauke wannan application, za ka samu wato Pi credit kuma a kimanin wato dala 0.5. 0.5 za ka samu idan ka gaishe abokin, kuma za ka samu 20 credit. Kuma idan har kana son kuma ka cire kuɗin, za ka cire kuɗin kai tsaye, amma sai kuɗin ka sun kai dala 2.5. Sannan za ka amfani da PayPal wurin ganin cewa ka cire wannan kuɗin kamar yadda zan nuna muku a halin yanzu. Wannan application gaskiya shi na matuƙar amfani kuma suna biya kai tsaye ba tare an sha wata wahala ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye, kar ka manta da na subscribing da kan sanarwa idan ya kasance yau ne farkon zuwan kan shata mai albarka wato Sirrin Banki. Mun gode, don mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Ga waɗanda ba su da PayPal account kuma ba su san yadda su buɗe PayPal account ba, za mu kawo muku wannan bidiyo a cikin wannan shata mai albarka wato Sirrin Banki TV. Da farko da za ka yi a nan, ana son ka buɗe application ɗin kamar hakan ga, kana buɗe kamar hakan ga, za ta kaka wannan fuska. In ta kaka wannan fuska, sai ka jira na minti guda, sai ka danna next ɗin a daidai lokaci. Gashi na ƙasa next, kana da next ɗin, sai ka jira ta wato na wasu ɗan mintuka kaɗan ta sake yin searching a daidai lokaci, wato sai ka sake danna next again kamar kuka gani a halin yanzu. Kana danna next a daidai lokaci, za ta sake kama maka wani ɓangare fuska kuma again, sai ka yi haƙuri na minti ɗaya kuma da second, sai ka danna wato next again. Ka danna next nan, shikenan, gashi nan ta kawo maka wurin da zaka sa lambar wayarka kamar yadda na gaya muku cewa lambar waya ake amfani. Kana kammala sa lambar waya kamar kuka gani a halin yanzu, sai ka sa wato sai ka to ka danna accept term and condition, gashi nan guda huɗu, sai ka danna su kamar hakan ga. Kana danna su kamar hakan ga, za ka ga ta cike. Sai ka taho nan inda aka sa referral code option kamar haka misali, sai ka sa wannan code ɗin waɗanda insha Allah za a ajiye muku su a gaban screen, kuma za ka ga wannan code ɗin gaban screen, sai ka amfani da su a halin yanzu. Kuma kuka gani a halin yanzu gashi ina sawa inda insha Allah za a ajiye muku nawa domin ku amfani da su kamar kuka gani su wato a cikin screen ɗin wannan wayar misali. Bayan ka kammala kamar hakan sai ka danna wato a ƙasa, kana danna za ka ga cewa ta searching, wato ta baka wannan bonus a daidai lokaci misali kamar hakan ga. Kana kammala kamar hakan ga, za ka ga cewa ta baka wato 50 credit bonus, wato daidai yake da mi 0.5 dala. To insha Allah idan ka gayyaci mutane, duk wanda ka gayyata za ka samu 20 credit. Idan ka haɗa 50 credit, 20 credit, kuma ka gayyaci mutane sosai, za ka cewa lalle ka samu kuɗi da sun kai 2.5 dala, za ka cire abin kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. To yanzu ya za a ka sa a wato PayPal account ɗinka ta yadda za ka cire kuɗin ta PayPal? A duk lokaci sai ka tona na setting ɗin ka ta setting ɗin kamar kan halin yanzu, sai ka tuna ka PayPal account. Ka taɓa PayPal account a lokaci zai search maka new PayPal email, sai ka sa email ɗin da ka yi amfani da shi wurin buɗe PayPal account. Kamar da muka sani cewa shi PayPal account ana amfani da email ne ba account number ba. Bayan ka sa PayPal account ɗinka, ka sake confirm email, shikenan sai ka taho na ƙasa, sai ka danna wato ka kammala kenan domin ta update a daidai lokaci. Daga lokacin da shikenan ka update account ɗinka, kuɗinka suna taruwa sun kai dala 2.5, za ka ga cewa kawai kuɗinka sun shigo cikin PayPal account ɗinka. Daga nan kuma sai ka cire su ɗin ka ga dama. Bayan ka gama kamar hakan ga misali, idan za ka cire kuɗin kuma sai ka taho inda nan inda an ka sa sign in dala domin mi misali gashi nan, sai ka taɓa get money a daidai lokaci. Ka taɓa get money, za ka ga cewa yanzu yace unable to withdraw money saboda kuɗin ba su kai iya da kuɗin da ake buƙata a cire ba. Shi yasa mi ba za ka iya samun damar cire wannan kuɗaɗen ba. Dole kuɗin sai sun kai 2.5 dala a daidai lokaci sannan za ka cire su cikin zuwa PayPal account ɗinka, daga PayPal account ɗinka zuwa account ɗinka na banki. Idan kuma kana son ka tura ma abokinka shi ma ya amfani da shi ka samu 20 credit, gashi nan ka share this application and get for every 20 credit. Kana taɓa shi misali, sai ka tura nan ka tura cikin WhatsApp, Facebook da sauransu, mutane su yi amfani da wannan naka su load wani application, ko kuma ka copy kamar hakan. Kana copy ɗin sai ka tura mutum, duk ka tura mutum guda ya yi amfani da shi, zai ka samu 20 credit, shi kuma zai samu 50 credit. Shi ma haka idan ya tura mutane zai samu kuɗin da zai samu su kai 2.5 dala. Suna kai 2.5 dala, insha Allah za ka iya withdraw kuɗinka zuwa account ɗinka na PayPal, daga account na PayPal kuma zuwa account ɗinka na banki. To kada ka manta dai kamar share ɗin wannan bidiyo an maka ƙarshen bidiyon salamu. Na gode kula kula ga naku mu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.